Wanda daga nan zuwa Litinin 5 ga watan Disamba muke so kowa ya kasance ya ba da hotunan shi guda biyu da adireshin shi da lambar wayar shi. Ana iya kiran waɗannan lambobin kamar haka: 080 65 50 10 52. 'Yan makarantar nan dama wannan aikin da za a yi ana son waɗanda suke masu ilimi ne, wanda a taƙaice suna iya sarrafa kwamfuta. To kuma an tabbatar da cewa duk wanda yake university da wanda yake polytechnic ko colleges of education, an tabbatar da cewa yana da wannan masaniya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Nasir Isa Tsauri, coordinator na ƙungiyar Kwankwasiya Nigeria Movement na jihar Katsina. Na taho ne in yi bayani ga ɗalibanmu waɗanda suke magoya bayan mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, waɗanda suke masoya Kwankwasiya, yaranmu da suke karatu a manya-manyan makarantu kamar jami'o'i, kwalejojin koyon fasaha da ilimi da fasaha, da kuma kwalejojin ilimi na Najeriya waɗanda suke 'yan jihar Katsina, domin mu sanar da su cewa mai girma Kwankwaso ya ba da umarnin cewa duk wanda yake da buƙatar ya yi mashi hidima a wannan zaɓe na da ke zuwa na 2023, cewa ya yi ƙoƙari ya ba da hotunan shi guda biyu da adireshin inda yake da kuma nambar wayar shi ga coordinatocin da ke akwai a faɗin jihar Katsina, local government 34 ko 361 da runhunan da ke akwai a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, saboda mun riga mun sani cewa duba da yadda shi jagora ya ba ilimi muhimmanci a ƙasar nan, haka sai ya ce to ya tabbata ga Allah waɗannan waɗanda suke karatu a makarantu waɗanda suke 'yan jihar Katsina yana da magoya baya da yawa. Saboda haka hidima ta tashi, ya kamata ya sanar da su cewa zai sanya su a cikin wannan hidima. Saboda haka akwai lambobin waya waɗanda za su tuntuɓa, wanda daga nan zuwa Litinin 5 ga watan Disamba muke so kowa ya kasance ya ba da hotunan shi guda biyu da adireshin shi da lambar wayar shi. Ana iya kiran waɗannan lambobin kamar haka: 080 65 50 10 52. Za a iya kiran wata lambar guda 080 33 69 04 88. Idan Allah maɗaukin sarki ya so ya da duk wanda ya buga waɗannan lambobin guda biyu zai samu bayanin da za a sanar da shi inda ya kamata ya je ya tuntuɓa domin ya gabatar da waɗannan hotuna da ake nema da wannan information nashi. Wannan saƙo ne daga jagora shugaban Kwankwasiya na duk duniya baki ɗaya, a ɗan takarar jam'iyyar NNPP na shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wanda insha Allahu zai kasance cikin jerin 'yan takarun da ke akwai wanda suke takarar shugaban ƙasa a Najeriya a zaɓen mai zuwa na shekara 2023. Muna kuma ƙara yi ma kowa fatan alkhairi cewa Allah shi ƙara bamu dawwammamen zaman lafiya da albarkacin ƙasarmu, ya kasance mun samu kwanciyar hankali, domin wannan zaɓe da za a zo na shekara ta 2023 muna fata a yi shi lafiya a ƙare shi lafiya. Kuma a ƙarshe ina godiya a madadin wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya a Nigeria Movement Reshen jihar Katsina. Muna godiya ga duk wani wanda yake memba namu na wannan ƙungiya, kuma mun tabbatar da masoyin Kwankwaso ne, kuma ɗan amana ne, kuma ɗan aƙida ne. Shi ma mai girma ya nemi kowa fata alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mu da alkhairi. Wannan sanarwa na gabatar da ita ne a madadin wannan ƙungiya ƙarƙashin shugabancin shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Alhaji Gambo Salisu, wanda shine caucus chairman ɗinmu na wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Nigeria Movement Reshen jihar Katsina. A ƙarshe ina kira ga waɗannan ɗalibai namu duk inda suke, in dai sun samu wannan bayani su yi aiki da shi, in kuma wasu ba su samu ba su ƙoƙari su sanar da waɗanda ba sani ba cewa ga abin da ake ciki. Kwankwaso bai mance da 'yan Kwankwasiya ba da inda suke. Kuma 'yan makarantar nan dama wannan aikin da za a yi ana son waɗanda suke masu ilimi ne, wanda a taƙaice suna iya sarrafa kwamfuta. To kuma an tabbatar da cewa duk wanda yake university da wanda yake polytechnic ko colleges of education, an tabbatar da cewa yana da wannan masaniya. Saboda haka muna fatan Allah ya sanya a yi ƙoƙari mu ga cewa mutanen Kwankwasiya sun yi to kwansu da kwarkwatarsu su shiga cikin wannan tsari, don saboda ba amince da su ba a ba su baya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.